To masu sauraro, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na labaran al'ajabi da za mu ringa kawo muku a kowane lokaci a wannan tasha. A yau muna tare da Maryam Sa'id Tudun Wada, wadda za mu kasance tare a cikin wannan shiri inda za mu baku labaru guda biyu na ban al'ajabi. Malama Maryam, barka da shigowa cikin wannan shiri. Labari na farko dai shine labari na wani mutum da aka ce ya fi kowanne kai kara a duniya. Shi wannan mutum ɗan ƙasar Amurka ne, Maryam, kuma ya kai ƙara ɗaiɗaiɗai har gaban alkali har ƙara 2,600.
Kai kai.
To sunan wannan mutum Jonathan Lee Riches. Za ki yi mamaki idan aka ce to a wace kotu da wace kotu yake sauraron, ya kuma yake sauraron ƙarar.
To shi ba ya gajiya ne kullum ba shi?
To shi dai kusan za a iya cewa sana'arsa kenan. Kuma tun da farko a rayuwarsa, mutum na farko da ya fara kai kara mahaifiyarsa. Kin ji me ake cewa, bayan ta gama wahala da shi?
Gaskiya.
Ita ce wadda ya fara kaiwa. Kin san zargin da yake mata?
A'a.
Shine ya ce bata kula da shi yadda ya kamata ba lokacin yana ƙarami.
Wannan wani irin ɗaya.
To shine zargin da ya kai ta ƙara, inda nan ma kuma ya yi nasara a kotu. Sannan kuma sai ya kai ƙara abokansa makusantansa waɗanda yake tare da su. Ya kai ƙarar budurwar da zai aura, ita ma nan ma ya samu nasara. To ya kai ƙararraki da yawa, har da manyan mutane a ciki, har da tsohon shugaban ƙasar Amurka George Bush, shi ma ya kai ƙarar shi. A kusan kuma kin san Maryam, shi yana da lauyoyi da yawa. Duk inda ya kai ƙara akwai lauyan shi da zai ajiye a gurin ya ci gaba da yauwa lura masa da wannan ƙara. Kusan a dalilin ƙara ya zama hamshakin mai arziki. Yanzu mutum ne mai arziki saboda irin kuɗaɗen da ake cin tara ana bashi. Saboda haka shi inda kika san zaki tashi ki tafi ofis da safe, haka shi ma yake tashi ya shiga ofis. Idan ya je za a buɗe file file na ayyuka, to shi ko zai buɗe file file na shari'u, ya ga wani wace shari'a muke da ita yau, wace wannan shari'ar me ake ciki, wannan shari'ar ya ta karke. To shi aikinsa kenan. Har ta kai ta kawo shafin nan da yake ba da kyautuka ga waɗanda suka yi abin bajinta, wato Guinness World Book of Record. Maryam, ya ba shi gwarzon mai kai ƙara.
An
ba shi kyauta na mutumin da ya fi kowanne kai ƙara a duniya. Guinness World Book of Record suka ba shi wannan kyauta. Amma kin san me ya biyo baya? Su ma ya ƙarar su.
Kai?
Ya yi ƙarar su saboda ya ce sun shiga cikin al'amuran rayuwarsa, sun yi bincike ba tare da izininsa ba.
Ok, kuma sun karrama shi kuma sun ba shi kyauta, kuma ya je kai su ƙara su.
Saboda Haka ya je kai ƙarar su. Kuma kin san abin da ya nema a ƙarar da ya kai su?
A'a.
Sai da ya nemi a bashi diyya ta dala miliyan 8.
Kai.
Kuma ya samu.
Kuma an bashi.
Sai da aka bashi saboda ya fi su gaskiya a wannan kara da aka yi. Ba ƙarshen magana kenan ba. Bayan nan kuma ya kai Guinness World Book of Record, wanda kowa alfaharin duk wani mai abun bajinta ne a ce sun bashi yau sun karrama shi. To kin ga shi ba a burge shi ba. Nan kuma sai wani gidan TV ya ɗauke shi, ya kirawo shi, aka gayyace shi za a yi hira da shi. To bayan an hira da shi na irin yadda yake gabatar da shari'o'in da yake da su, sai kuma aka fara tambaye shi, to me isa gashi kana samun kuɗi, ko kuma a ce ka samu kuɗi, amma har yanzu baka yi aure ba? Eh, baka da aure, ba shi da mata. Kin ga daga wannan tambayar kawai al'amarin naki kawai sai ya fara dariya. Shikenan kawai daga nan sai kawai tashi ya fita daga cikin shirin na, sai kotu.
Ya je su mai kai su
Sai gidan TV din da ya kai su kara, inda ya nemi a bashi diyar dala 50,000 saboda sun shiga cikin rayuwarsa, sun tambaye shi abin da ba su da hurumi, kuma kotu ta bashi. So Jonathan Lee Riches kenan, wanda ƙididdiga ta ce akalla ya kai kara ɗaiɗaiɗaiɗai har ya kai kara 2,600 a tarihin rayuwarsa. Kuma kin san menene? Har yanzu yana nan.
Mai na Mai duk wanda ya mishi laifi zai kai shi kara kenan, ko ni mai laifi zai kai ni kara.
Kuma har yanzu yana ci gaba da kai kara. Ko mun nan shirin yanzu da zai ji mu yanzu mun yi labari a kansa ba tare da izini zai iya kai mu kara. Wataƙila dai tunda Allah ya sa da Hausa muke yi.
Ba zai gane ba.
To wannan shine labarin Jonathan Lee Riches, ɗan ƙasar Amurka wanda ya fi kowa kai ƙara a duniya. To labari na gaba, Maryam, labarin wani ɗan ƙasar Croatia ne mai suna Fran Selak. Shi kuma ba kai ƙara yake yi wa, shi kuma an lissafa shi a cikin mutanen da suka fi kowa sa'a a duniya. Ba sa'a ta samun kuɗi ba, sa'a ta tsallake rijiya da baya. Kin san shi ne mutumin da aka ce ba a taɓa ganin mutumin da ya faɗa haɗari, haɗarurruka ba ɗaya ba biyu bai
Kamar tsallake rijiya da baya, abu yana samun shi kuma yana rayuwa haka.
Eh, haɗari da kika sani kamar haɗarin mota, Haɗarin, kin ga shi dai wannan a tarihin shi Frane Selak ya tsallake haɗarin mota ba ɗaya ba biyu ba. An yi haɗarin jirgin ƙasa da shi, an yi haɗarin jirgin sama da shi, kuma ya rayu. Kuma da ya rasu yana da shekara 87, amma mutum ne da a tarihin rayuwar shi aka ce ba taɓa ganin mutumin da ya tsallake rijiya da baya ba kamar shi. Eh, shi asalinsa dai Maryam malami ne mai koyar da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe a nan Croatia ɗin.
A ƙasar Croatia?
A ƙasar Croatia. To amma tun daga an haife shi a shekarar 1929, a shekarar 1957 ya fara gamuwa da haɗarurrukan da ya fara, inda haɗari na farko shine wata rana ya shiga wata motar bas da mutane a ciki da fasinjoji, shi ma fasinja ne.
Ok, sai ya shiga.
Inda sai motar ta santsin kankara ya ɗebe motar ta fada cikin ruwan teku. To a cikin wannan ruwa da ta faɗa, shi dai ya sha, amma kusan mutum shida ne suka mutu a ciki. Shi dai ya sha da ɗan ƙananan raunuka.
Eh, da
To kuma sai kin gana sai shekarar 1962 shi kuma sai ya shiga jirgin ƙasa daga nan Sarajevo zai je wani gari da ake cewa Dubrovnik a nan Croatia din ne.
Eh, a cikin ƙasar Croatia.
Eh, shi kuma ana tafiya a nan kuma shi kuma sai taragon jirgi ya sauka daga kan Diga.
Mene tarago? Ok, kan jirgin.
Sai ya sauka, saboda haka sai jirgin kawai ya yi cikin daji. Kuma kamar yadda aka bayyana a lokacin nan akwai kankara, kin san su suna da dusar kankara.
Eh, suna da Snow.
Yawwa, to wannan kankara da ta daskare sai ta ƙara santsi ya ja jirgin. To anan ma dai ya tsira da karayyen hannu, amma yawanci kusan mutum 17 ne suka mutu A cikin jirgin, amma shi ya riga ya tsira.
A cikin jirgin.
Shekara ɗaya da yin wannan, wata shekara mai zagayowa ita kuma sai ya hau jirgin sama.
Zagayowa.
To daga Zagreb zai je wani gari da ake cewa Rijeka. Zai je ya gaishe da mahaifiyarsa da bata da lafiya. To nan kuma ina ya Allah babu ya Allah, a nan kuma an tafi an hau sama.
Ana tafiya a jirgi.
Yana kusa da window kenan ko ta bayan jirgin. To nan kuma sai injin jirgi ya samu matsala a sama. So ana ta ƙoƙari ya za a kawai jirgi sai ya sallamo.
Sai yau ƙasa.
Sai ya yi ƙasa. Jirgin nan bai tsaya ba tsawon mita 800 sai da ya taba ƙasa, sai da ya faɗo ƙasa. Duka waɗanda suke cikin jirgin ba wanda ya tsira sai shi.
Sai shi.
Sai shi.
Wannan ɗan baiwa ne.
To kin ga za mu iya cewa dambu ko a To zakaran da Allah ya nufa da cara.
Da ake cewa zakaran da Allah ya nufa da cara. Sai yayi.
To shi kaɗai ne ya rayu a cikin wannan jirgi. Sannan bayan nan kuma a shekara ɗaya bayan wannan kuma 1970 nan kuma shi ke tuka mota shi da kanshi ya taho nan kuma kawai na cikin tafiya shi ko sai injin mota ya kama da wuta. To kin ji wata musibar kuma.
Nan ma. Gaskiya.
Nan kuma yayi ya buɗe mota kuma ta ƙi buɗewa.
Ya ƙi buɗuwa.
Tana nema, kin ga zai ƙone kenan. To amma dai nan ma dai da yake dai yana da sauran rabo.
Nan ma sai dai
Sai da ya fita, amma motar ba a ɗauki komai ba sai da ta ƙone kurmus. Tankin motar ya bindiga, yana fitowa tankin motar ya bindiga. To kin ji wannan. To a shekara 3 bayan wannan kuma a 1973 yana ƙara yana dai tukin dai.
Again yana drive.
Eh, again dai shi da kanshi. Nan ma sai tankin motar tashi sai fara fidda ya wato ya fara tsayayar da mai.
Na gane.
To kafin ya ankara nan ma sai wuta ta ƙara kamawa.
Ta ƙara tashi.
To nan ma dai ya tsira da ɗan rauni kaɗan kaɗan a jikin shi.
Nan ma ya ji ciwo.
Sai a shekarar 1995. To shi kuma kin san me ya faru?
A'a.
Shi kuma mota ce ta buge shi.
Shi ma ya yi accident.
Nan kuma mota ce ta buge shi, duk da dai bai ji wani ciwo na a zo a gani ba, amma dai nan ma ya samu raunuka. Yana cikin mota kai motar yana cikin mota, ita wannan mota ta zo ta kara masa ta haɗa shi da dutse.
Eh, sai ta matsa shi.
Ta matse shi a jikin dutse. To nan ma dai Allah ya kiyaye dai.
Nan ma ya rayu.
Bai mutu ba, amma dai motar ta lalace, amma nan ma ya rayu. To kusan Allah ne kiyaye, saboda da ya ƙara yin gaba a lokacin nan inda yake ɗin dutse ƙasa rami ne, da motar tashi ta faɗa irin ramin nan da ake ga mota ta faɗa ta zama kamar gwangwani. To irin shi ne. To amma Allah ya taimaka, nan ma masu ceto suka zo.
Suka ɗauko shi.
Aka ɗauko shi. Kin san ba kamar nan bane, yawanci su akwai jiragen sama, akwai abubuwa.
Akwai masu ɗauko.
Eh, aka ɗauko shi. To nan ma dai ya sha da ƙyar. To kin ji mutumin naki. Amma a ƙarshe kuma, a ƙarshen rayuwarsa kuma kafin ya rasu, a lokacin yana da shekara 73, sai mutumin naki ya ciwo caca.
A duniya. Ya je ya shiga caca.
Inda ya samu dala miliyan 6,500,000 a caca a lokaci ɗaya, sai kuɗanci.
Kuma a kuɗin nan kamar zai kai nawa?
To dala miliyan 6 da yanzu da dala take magana wajen 1,900, ai biliyoyi kike magana.
Amma dai yanzu kin ga ba yanzu ba ne, a wancan lokaci ne.
Wancan lokacin.
Eh, kuma sannan aka bashi wannan kuɗi da ya samu, ya yi facaka iya son sa mota ta hawa ma an ce 25 ya siya.
Wanda zai ringa tuƙa guda 25.
Mota ɗaya ɗaya Sai da ya ce guda 25, amma kuma duk sai ya rabar da su. Saboda haka wannan kuɗi ma an ce kusan dukansa ya rabarwa da marasa ƙarfi ne da yawa da mutanen da ba su da shi. Sannan kuma ya rasu a shekarar 2016, yana da shekara 86, amma har yanzu tarihi ba zai taɓa manta da shi ba. Har yanzu an ce ba a ga mutumin da ya tsallake haɗarin mota wajen guda huɗu ba, ya tsallake haɗarin jirgin ƙasa, ya tsallake haɗarin jirgin sama kamar shi ba, kuma aka kaɗe shi.
sha wani rijiya da baya kamar shi ba. Ya zo. Aka kaɗe shi, ya zo ya motar shi ya kama da wuta.
Ta kama da wuta. To Maryam, waɗannan su ne labarai guda biyu da zamu bayar, sai a biyo mu lokaci na.